Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 7.
Amarya ta shirya cikin shigarta ta atamfa. An tafsa da baki ya kirfuwa sai murna take tana taya ta komai, kuma ta ji daɗi da aka ɗaura auren da ita ba da Hidaya ba. Duk da ta ga Umma har ma da Hajiya Aisha suna ta fushi da ita, amma wannan mai sauƙi ne wai cire wando ta ka. Hatta Ihsan ma sai wani cin magani take. Mubashir ne kawai a wajen Abba. Ni'ima sai shiga ake ana fita ita da Mamma, sai da dare yayi suka tsagaita lokacin ana tafa fitar kai amarya. Amarya da addu'a aka shiga da ita tafkeken gidanta wanda ya ji kaya tamkar babu gobe. Sai kamshin turaren wuta mai daɗi ne yake tashi a ko'ina. Kowa ya watse aka bar amarya ita kaɗai, hatta ƙawayen amarya babu wanda ya zauna. An bar ta ita kaɗai zaune a tsakiyar litsimeman gadonta, tana ta addu'a a zuciyarta, haɗe da godewa Ubangiji da ya nuna mata wannan rana mai matuƙar tarihi a rayuwarta. Duk da tana ta mamakin yadda aka rako ta ɗakinta ba tare da masoyiyarta Hidaya ba. Dan a wani ɓangare na zuciyarta ma tana jin babu daɗi na ganin Hidayan da bata yi ba. Maryama. Amma da jijjigar take masa babu alamun ko motsawa zai yi. Lamarin da ya ƙara saka ta shiga tashin hankali. Gabaki ɗaya ta firgice tana ta kuka tamkar ranta zai fita. Ina ta fito daga bayi da ɗaki za ta shige, amma jin kukan Maryama ya tsananta sai ta ƙara jan tsaki tare da nufar ɗakin Baffa. A nufinta ta koro su daga ɗakin, don a tunaninta jikinsa ne ya motsa, take ta fama maganganu kuma tana yin kuka. Sai dai ganin kansa a langaba a gefe, bata bi ta kan Maryama ba. Nufarsa ta yi, ƙirjinta yana bugawa ta shiga dudduba shi. Sai dai abin da ta gani ya mugun ɗaga mata hankali, domin kuwa ta tabbatar cewa rai yayi halinsa. Dan har da fara ta fito masa. Wani kuka ta fashe da shi tana kiran sunansa. Maryama ita ma ganin hakan ta tabbatar Baffa ya ban kwana da duniya. Mutum ɗaya tamkar da miliyan a wajenta. Masoyin da duk duniya ba ta da kamar sa. Maimunatu da ke bacci tun tana jin kukan sama-sama har ya zamana ta buɗe idanuwanta. Da sauri ta fito daga ɗakin Inna. Ta nufi ɗakin Baffa, inda a can ne take jiyo kukan ya karaɗe gidan tamkar gidan makoki. Duk zatonta da tunaninta bai taɓa kawo Baffa ne ya rasu ba. Ta zaci jikinsa ne ya motsa sosai. Sai dai tana zuwa ta yi mugun gani, wanda aka haɗa ita gaba ɗaya aka ci gaba da kokawa. Shegiya baka kadara annoba, mai mugun hali maciya amana. Kin kashe min uba kin ji daɗi. Dama ke shegiya ce baki da shi uba. Ta ciki fice min daga ɗaki tunda babu kwandalar ubanki a cikin ginin gidan. Maimuna ta faɗa cikin muryar kuka tana jin kamar za ta rufe ta da duka. Ta sa bakin cikin ɗan gaba da fatiyar ta samo ya ajalinsa. Wallahi kin cuce min Maryama, hakkin malam ba zai barki ba. Inna ma ta faɗa cikin kuka tana jan hanci. Da ta iya miƙewa jiri yana ɗibar ta dan ji take tamkar ba a raye take ba. Ji take tamkar a wata duniyar take ta daban. Ɗaci da magagin mutuwar Baffa haɗe da zargin ita ce silar mutuwarsa ya tari ya haɗe mata. Ko gabanta ba ta gani haka take ta jefa kafafunta. Ɗakin Gwaggo ta nufa wanda ya kasance a yanzu makwancinta, wanda a baya kuma kafin mutuwar Gwaggon tare suke kwana a ɗakin. Tana shiga ɗakin ta durƙushe a wajen ta saki wani kuka mai cin rai. Ta sani tabbas kuka ga mamaci ba alheri ba ne. Ba hana kukan mutuwa ba, amma irin kukan nan na iface-iface da ake cewa an mutu an lalace shine babu kyau sam. Tana daga ɗakin nata tana ta jiyo sautin kukan su Inna. Ita kuma tana daga ɗakin nata ta yi wa Baffa addu'a da neman masa gafarar Ubangiji. Sai dai ta kasa dakatar da zubar hawayenta. Tana jin ƙarar buɗe ƙofar gidan da alama fita aka kiran wani. Jim kaɗan ta ji an shigo tana jiyo ihun muryoyin maza. Ita dai bata iya fitowa ba sai goshin asuba. Idanunta sun yi luhu-luhu. Har aka gama shirya Baffa tana daga can ƙofar ɗakin Gwaggo a zaune don mugun taban da jama'a gari suka mata bisa jahilci ko cikin mutane ba ta iya shiga. Idan kuwa ta shiga to tabbas ranar za ta yi ta cin baƙaƙen maganganu. Yanzu ma daga inda take matan ba su daina jifanta da wani irin kallo ba, suna taɓa baki wasu kuma suna ta raɗa. Ko gawa ba a ɗauke ba amma mutane ba sa tuna tasu mutuwar. Ba san cewa wata rana ko yau ko gobe ba za ta iya riskar su suma. Iyalan mamacin su shigo su yi masa addu'a. Muryar limamin ta katse Maryama tunani. Kamar wacce aka tsikara haka ta miƙe tsaye, tana son ta yi Baffan kallon ƙarshe, dan ba lallai ta samu hakan ba. Ina da Maimunatu ne sai wasu ƴan uwansu guda biyu suka nufi ɗakin, da sauri ta bi bayan su ita ma. Kwance yake sanye a cikin likafani har fuskarsa an rufe. Wata ita kuma ita ƙara so ta yi tozali da ita, sai dai Allah bai nufa ba domin ko an gama shirya shi tsaf. A gaban gawar ta durƙushe tana shirin fara masa addu'a kuka ya ƙwace mata. Sanadin abin kunyar da kika jawo ne malam ya haɗiye zuciya ya mutu. Ina ta faɗa cikin muryar kuka. Umarni aka mata da tashi ta fita saboda yadda Maimunatu da Inna suke ta maganganu wasu iri, haka ta fito jikinta a saɓule ta zo ƙofa ta tsaya. Bayan sun fito aka ce a bayar da hanya za a fito da gawar. Daga can gefe ta tsaya hannunta ɗaya a tsakiyar kanta. A haka aka fito da makarar da aka saka Baffa. Gida ya ruɗe da koke-koke. Inna da Maimunatu sai riƙe su aka yi ganin kukan nasu ya zarce hankali. Bakin ƙofar gidan ta je ta tsaya tana ta kuka mara sauti. Tana ta jin yadda mutane suke ta yi da ita akan cikin jikinta da kuma bakin cikinta ne ya kashe shi bata yi halacci ba. Tana nan tsaye aka tafi da shi har sai da ta daina hango su. Bata iya barin wajen ba har sai da aka dada zanin da aka lulluɓe shi. Kuka munafunci kike yi sai ki haɗa kayan ki san inda dare ya miki. Wanda ke zaune dan shi kin kashe shi kin huta. Kuma sanin kanki ne baki da gadon sa.
Ai ni dama na san barewa ba za ta gudu ɗanta ya rarrafe ba. Yadda ya samar da ke taɓa rauniyar hanya shine ke ma kika ɗauko naki cikin zaki samar da wani ko wata taɓa rauniyar hanya. Idan ta samu Maryam zaune a ɗaki take gaya mata haka. Dan Allah ina ki yi haƙuri, wallahi ban san inda zan je ba, ba ni da kowa, ba ni da komai. Ta faɗa cikin roƙo, hawa yana ta zubo mata dan ganin ta tausaya mata. Amma babu wani tausayi, ta ce ta bata minti 20 ta fice musu daga gida, ta tsani ganin ta. Kayanta ta haɗa ta fito daga ɗakin, ta ƙarasa gaban tabarmar da su inna suke zaune ta ce, "Inna, Baffa ya ce mini in ɗauki kaya akwatin ƙarfen saman lokarsa." Ba sai ki je ki ɗauka ba, idan dai wannan kayan ne da suke aje ai sun yi shekara da shekaru. Jiki babu ƙwari ta je ta ɗauko ta fito ta saka a cikin kayan nata. Inna, zan tafi, dan Allah ku yafe min, wallahi ni ba ni har duniya ta naɗe ba zan taɓa yafe miki ba, kin yi silar raba ni da mahaifina. Maimunat ta faɗa tana aika mata kallon tsana. Inna ko kallo bata ishe ta ba da sauran matan wajen, maimakon su bata baki sai zuga ta suka dinga yi. Haka ta tashi ɗauke da kayanta a hannu, har ta kusa fita ta jiyo tana yi wa gidan kallon ƙarshe kafin ta fice. A ƙofar gidan ta samu maza a zaune a tabarma. Haka ta wuce su ta sunkuyar da kai ta nufi hanyar bayan gari. Tana iya hango hanyar makabartar daga nesa, tana ta jin kewar baffanta maganin kukanta. Baffanta mai share mata hawaye, baffanta mai yadda da ita, mai faɗa da kowa don ganin ya kare ta, amma yau an waye gari, ƙasa ta rufe masa idanu. Tafiya take da ƙafafunta, ba san inda za ta dosa ba, ba kuma san ina ta je ba, sai dai ko ina za ta je dole ta tazara da garin. Dan da garin nasu da ta baro har sauran ƙauyukan da suke makotaka da shi, duk sun san wace ce ita. Kuma ta san babu wanda zai ya je mata zauna masa a gida, kai ta gari ma sai an yi da gaske. Can ma ana kyamatar ta sanadin bata da iyaye, ba a san su waye iyayenta ba, bare yanzu kuma a ce ita ce mai ɗauke da ciki. Bacci ya ƙaurace wa idanun Hidaya, ranta ɓace ki, tana jin tamkar ta zama tsuntsuwa ta je gidan ya Abdul ɗinta, ta hana su gabatar da komai ko da ta samu sassauci, amma ina. Bakin cikin da take ji a zuciyarta kwatankwacin bakin ciki ne da bacin rai irin wadda aka yi kishiya take ji a ranar da amarya ta tare. Haka ta kwana da zulmin Anti Rabiya yau ta hau matsayinta, yanzu kam iyaye take mata ta zama biyu, dan ta kusanci mijinta yanzu. Zafin yana ɗamfara da zafin kishin ya Abdul da take ji yana ta hawa da sauka a farashin soyayyarsa. Tamkar wanda ake rura wuta, haka wutar san take ta balbala a cikin zuciyarta. So take ta yaki ce amma abin ya ci tara. Wajen ƙarfe 4 na asuba ta ji ta kasa jure yanayin da take ciki. Ji ta tamkar an ɗauko dutse an ɗora a ƙarƙashin ƙirjinta. Ƙirjinta ya mata nauyi sosai. A ƙarshe ta yanke hukuncin kiran ya Abdul ɗin. Ko za ta rage zafi da raɗin da take ji a zuciyarta na kishin shi. Tana fatan dai Allah ya sa babu wani abu da yau kana a tsakanin ma'auratan guda biyu. Dan ko da su Umma Boka ya ce musu akwai aure a tsakanin ya Abdul da ita, sai ta ji ta ƙara ɗora rai a kansa, duk da kasancewar mijin ‘yar uwarta ne. Kuma da a ce tana da iko to da ta dakatar da komai, dan a jira lokacinta a ranar da zai zama mallakinta, dan ba ta so ko kaɗan ya kusanci wata ‘ya mace matsawar ba ita bace ba. Cikin dakiya da rashin gudun abin kunya, ta ɗaga waya ta kamo sunansa ta shiga doka masa kira. A can gidan amarya kuwa bayan komai ya gama wakana tsakaninsu, cikin farin ciki da annashuwa kowa ya murnar kasancewa da abokin rayuwarsa. Ya Abdul sai albarka yake sanya wa Anti Rabiya. Ita kuma duk kunya ta baibaye ta, tana ji tamkar ƙasa ta tsage ta shige ciki saboda nauyinsa da kunyarsa. Ganin dosawar asuba sai ce su je su yi wanka. Da to ta amsa masa tana shirin sakuwa daga gadon sai ta ji an yi sama da ita. Hannu sanya ta rufe idanuwanta, gaba ɗaya kunyarsa take ji. Ba ta sani ba ko da ranar farko ce kuma a daren farko, amma tana ji tabbas za ta dawo ne tana jin kunyarsa. Ruwan ɗumi ya haɗa ya saka ta a jiki ya gasa mata jikinta. Sannan suka gabatar da wankan tare, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da kyau ma'aurata su yi wanka a tare, hannunsa yana gauraye a cikin ruwan. Kasancewar tana jin kunyarsa ta ƙi sakin jikinta da shi. Sai ta riga shiga alwala ta fito daga bayan ta bar shi yayin alwala. Towel ne ɗaure a jikinsa sai wani ɗan ƙarami da ya naɗe gashin kansa da shi. Waya Abdul da ke ajiye a bedside drawer ta hanga tana kawo haske tana ɗaukewa. Har ta banzartar da wayar ganin ba huruminta ba ne. Kuma dai ta san cewa duba wayar miji tamkar mace tana yankan albasa ne, wato tana gani idanunta na hawaye. Dan ba lalle ba ne abin da za ta gani ya zama mai faranta rai. Ita ko tare da sanyawa a ranta babu ita ba binciken wayar mijinta, kamar yadda ta ji ana labarin wasu na yi har ana faɗa akan haka. Wasu har igiyar auren suke tsinkewa sanadin haka. Shi sa maganin kar a yi to kar a fara. Har hasken wayar ya ɗauke sannan ta juya wardrobe tana son ta samu kayan da za ta sanya a jikinta. Amma sai ta ƙara ganin wayar tana kawo haske a karo na biyu. A wannan karan sai ta kasa haƙuri ta nufi duba wayar. Ba dan bincike ba sai dan son ta ga waye ke kiran sabon ango a wannan lokacin. Ko dai Abdul yana da wasu 'yan matan ne shine suke kiransa, wataƙila bai sanar da su zai yi aure ba. Wani sashe na zuciyar ta kisma mata hakan. Hidaya shine abin da ta gani yana yawo akan sikirin ɗin wayar. Gabanta ne mummunan faɗuwa, tana ji a ranta anya lafiya kuwa? Sanan dama zuciyarta tun take cike da zulmin rashin samun wayar Hidayar kasancewarta a kashe. Sannan tana mamakin yadda bata zo kawo amarya ba, ta yi kewarta. Tabbas za ta so a ce Hidaya ce ta kira saboda ta san ta fiya Abdul kewarta. Sai dai zulumin kiran na lafiya ne ko kuma a'a shine abin da ya fi ɗaga mata hankali.
Menene? Ta tsinki muryar ya Abdul, ashe har ya fito daga bayan ma bata sani ba. Hidaya ce fa take kiran ka. To kuma menene na rudewa? Kafa ko ba lafiya ba. Sai ka ce baki san rigimar Hidaya ba, wataƙila saboda ke ne ta kasa yin bacci yau. Amma a wayarka ta kira fa. Kuma ke take nema ba? Ya bata amsa tare da juyawa ya haura saman ɗakinsa domin shiryawa. Shiru ta yi da ɗan zulumi a zuciyarta har wani kiran ya ƙara shigowa. Wayar ta ɗauka ta zauna a bakin gado tare da manna wayar a kunnenta. Hidaya wacce take jin bugun zuciyarta ya ƙara tsananta sama da ƙasa, jin duk kiran take ba ɗauka ba. Ta fara tunanin suna can suna soyewa, wanda tunanin hakan ya faɗo mata. Ba ƙaramin baƙin ciki ta ƙunsa a ranta ba. Sai jin wannan karan an ɗaga kiran. Sai ta ƙara dubawa ta tabbatar da an ɗaga ɗin. Kafin ta kai wayar kunnenta bayan ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. Ji take tana kewarsa sosai. Ji take tamkar ta shekara bata ji muryarsa ba. Idanu ta lumshe bayan ta gyara kwanciyarta. Tana jin damuwa da kuncin zuciyarta yana wankuwa. Cikin wata murya da bata san tana da ita ba ta ce, "Halo yayana." Da sauri ta janye wayar a kunnenta. Da yanayin yadda Hidayan ta furucin sai ta ji wani iri. Da a ce ba Hidaya bace wata mace ce daban, to babu makawa za ta ce budurwarsa ce. Da yanayin yadda ta yi furucin ya nuna tamkar akwai wani abu a ƙasan zuciyarta. Amma sanin Hidaya ce sai wani murmushi ya subuce a fuskarta. Hidaya ta da mugun sauri Hidaya ta cire wayar a kunnenta. Tare da tashi zaune, gabanta yana faɗuwa, da ba taɓa san za ta ji muryar Anti Rabiya ba. Jira ta san za su iya zama waje ɗaya a yanzu, amma bata kawo cewar har an kai lokacin da za ta iya ɗaukan wayarsa ba. Wani ɓari na zuciyarta kuma ya tunasar da ita cewa yanzu fa matsayin matar shi take. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare mata a zuciya. Tabbas bata ƙara tabbatar da mugun kishi gare ta ba sai yanzu da ta ji muryar Anti Rabiya ta ɗaga wayar Abdul. A take zuciyar ta shiga hasko mata hotonsu. Wataƙila ma Anti Rabiya tana jikin kafaɗar ya Abdul ɗin. Wani kuka ne ya ƙwace mata wani ta kasa riƙe shi. Anti, ta faɗa cikin kuka, wanda a zahiri Hidayan ta nuna wa Anti Rabiya cewa kukan rashin ta ne da kuma kewarta. A baɗini kuma tana kukan kishin Anti Rabiyan ne. Hidaya ta menene wa taɓa min ke? Ta tambaya hankalinta a tashe. Ba ke bace? Mene kuma? Tun jiya bana samun wayarki, kwana na ina tunaninki, na yi kewarki anti. Shine yanzu na ga asuba ta yi sai na ce bari na kira Abdul ya haɗa ni da ke. A jiya zuciya Anti Rabiya ta sauke sai ta tabbatar da cewa lafiya, sannan ta ƙara tabbatar da ƙaunar ƴar uwar ta gare ta. Tamkar dai ba ƴan uba suke ita da Hidaya ba, domin suna ƙaunar junansu sosai. Tuba nake Hidaya, ni ma na yi cigiyar ki har na gaji kuma bana samun wayarki. Matsalar network ne, ina ya Abdul ɗin? Ta tambaya don ta matsu ta ji ina ki har ta samu damar ɗaukan wayarsa. Ya fito wanka ne yana shiryawa, da na ce masa kina kiran wayar sai ya ce ai ni ke nema. Dole sai na tashi tsaye na zage damtse kenan, har wayar ta koma hannunta? Kuma ta ce min yana shiryawa, da alama wanka ya fito. To in ma ba wankan ibada ba, wani wanka zai yi a yanzu da asuban nan? Ta jefa kanta tambayar a cikin zuciyarta. To anti ki gaishe shi, tunda na ji lafiyar ki hankali na ya kwanta. Tana gama faɗar hakan ta datse kiran ba tare ta jira cewar Anti Rabiyan ba. Dan ba za ta iya jure magana da ita ba, wataƙila ma aka jima tana iya jin abin da ya fi wannan ƙona mata rai. Anti Rabiya kuma murmushi ne kwance a saman fuskarta, tana ta jinjina ƙaunar da Hidaya take mata, ita ma kuma haka ne a nata ɓangaren. Bayan sati 3, kwance take a ɗakinta tana ta tunanin mafita. Ɗayan sai ta kwana da kwanaki bar sanya Abdul a idanunta ba, wanda kuma ta kasa jure hakan. So take a kullum a ce tana yin tozali da kyakkyawar fuskarsa mai haifar mata da nutsuwa da kwanciyar hankali. Rabon da ta sanya shi a idanunta tun ranar da suka zo gaishe da Abba da daddare, shi da Anti Rabi'a yadda suka murmure suka kyau shi zai Shi da Anti Rabi'a yadda suka murmure suka kyau shi zai nuna maka tare da tabbatar maka da cewa suna ba junansu kulawa kuma suna cikin kwanciyar hankali. Wani abin da ta gani ya daɗa rura soyayyar ya Abdul a zuciyarta. Kullum abin ci gaba yake yi, maimakon ci baya ga kishin Anti Rabi'a da take ji yana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarta. Babban abin da yake damunta ma bai wuce daga ya Abdul ɗin daga yin aure shakuwa ta ragu tsakaninsu ba. Idan ba ƙarya idanunta da zuciyarta suke mata ba, sai take ganin ma yanzu kamar ya daina santa. Ya daina tarairayarta, kawai daga asibitinsa sai matarsa kawai yake ba kulawa sai kuma iyaye. Zuwanta gidan ɗaya amma sai da shaida na sanin zuwa, domin mummunan gaban da idanuwanta suka yi a tsakanin masoyan guda biyu, amma dai yanzu so take ta samo kanta mafita. Hajja ta furta a fili, tare da tashi ta ɗauki jakarta ta saka wayarta a ciki. Umma ta sanarwa za ta je gidan Hajja, baki Umma ta taɓe ta ce sai ta dawo. Abba ko tana faɗa masa ya murna da hakan jin za ta je ta gaida mahaifiyarsa. Direba ya sauke ta ƙofar gidan Hajja ta shiga da sallama. Lale marhaban da ƙawata, Hajja ta faɗa tana tafa hannaye tare da yin dariya a lokaci guda. Hidaya ma dariyar ta samu waje ta zauna. Suka rasa hira bayan ta bata lemu da dubulan da alkaki tana ci suna hira. Hajja, wata magana nake so na faɗa miki, ki faɗa wa Abba, ni tsoron faɗa masa nake. Kin samu mijin ne? Hajja ta tambaya baki a washe. Ba wannan ba ne, mijin ma yana nan zuwa insha Allah, lokaci kawai ake jira. Allah ya kashi, amma menene? Amin.
Anti Rabiya ce ta ce mini ba ta jin daɗi in je gidanta in mata kwana 2. To ina tsoron tunkarar Abba da magana, kin san halinsa. A yiriri Hajiya ta rangada guda. Kai, na fi kowa farin ciki, yau ki ce an samu ɗan baba. Ai rashin lafiya mai dalili ce, kuma dole ya kamata a je a taimaka mata da wasu ayyukan kafin ya kwari. Wallahi kuwa Hajja, kin san ta ba ta son aiki su dinga yi mata komai. Hidaya da magana cikin ta doke ta, duk da ta san magana ba haka bace, Hajja sai ta faɗa, amma sai ta ji wani iri a ranta. Sannan ta san wani ƙuduri ne zai kai ta gidan, don ita Anti Rabiya ma bar san da maganar ba. Ai abban naku kawai zan kira in masa jawabi. Barka da yamma Hajja, Abba ya faɗa bayan ya ɗaga kiran Hajja. Barka Bashir, ya gida ya iyalin? Kowa lafiya. Masha Allah, Allah yi albarka. Amin Hajja. Wannan yarinyar Biya ce ba ta jin daɗi. Shine ta kira ni a waya take so Hidaya ta je gidan nata ta yi kwana 2 kafin na ji ƙarfin jikin nata, ka san ƙaramin ciki akwai sa laulayi. Shiru yana ɗan nazari da mamakin a ce Rabiya ta faɗi wannan maganar, kasancewa ya santa akwai alkunya. Amma da ya duba cewa Hajja kakarta ce sai ga hakan ba komai ba ne. Amsa mata da cewa Hidaya za ta je. Hidaya ku daɗi ta ji sosai za ta cimma ƙudurinta, ga kuma komawa kusa da masoyinta, za ta rinƙa sa shi a idanunta a kullum. Sai magariba ta baro gidan Hajja. Bayan Isha'i Abba ya kira ta a waya, faɗinsa ta nufa, ta same shi a falo yana duba news. Hidaya, me ya samu antin naki? Gabanta ne ya buga, sai da ta gaggawa sai ta nutsuwarta ta ce, Abba bata faɗa min ba, sai dai kawai ta ce mana je ba ta da lafiya. Bai magana ba, ya ci gaba da latsa waya. Gabanta sai faɗuwa yake. Bata ankara ba, sai ta ji murya Anti Rabiya tana cewa, Ina yini Abba? Ta faɗa bayan ta yi sallama. Idanu Hidaya ta shiga zarewa, tana jin faɗuwar gabanta ya ƙara tsananta. Muddin aka tabbatar da Abba gaskiyar maganar nan ta san kashinta ya bushe. Lafiya ƙalau, ina Abdulhakim ɗin? Yana lafiya Abba. Madalla, jikin naki? Anti Rabiya da ke kwance kan cinya ya Abdul ita ma rasa abin faɗa ta yi. Tunda da ita ta san lafiyar ta ƙalau kuma babu wanda ta ce ba ta da lafiya. Alhamdulillah ta samu kanta da faɗa. Saboda ba sa son ta tambayi abban wa ya ce ba ta da lafiya, kuma hakan tamkar tuhuma ce. Hidaya wata ɓoye ajiya zuciya ta sauke jin ba ƙaryata ta ba. Gobe za ta dawo nan ɗin Hidayar har ki samu ki warware. Hajja ta kira ni a waya ta bani umarnin cewa Hidaya da je ta taya ki zama kamar yadda kika buƙata har sai kin ji daɗin jikinki. Shiru ta yi dan zuwa yanzu ta kasa magana ma mamaki ya kashe mata jiki. To Abba, ta ce, domin ba ta san me za ta ce ba. Sallama suka yi kashe wayar tare da cewa Hidaya gobe za ki ji. Da farin ciki ta koma ɗakinta. Anti Rabiya kuwa da ƙyar ta ƙirƙiri murmushin yaƙi wanda iyakacinsa baki. Jira ta san Hidaya ƙanwarta ce, amma sai take ganin ta yi girma ta zo suna da sati 3 da tarewa. Ba za su wani sake ba idan tana nan. Amma sai ta danganta hakan da cewa Hidaya ce ta kasa jure rashinta a gidan, shi yasa har ta bullo da wannan al'amarin. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.